Tsohon shugaban Najeriya zai jagoranci ganawar ECOWAS da sojojin Nijar. Za ku ji cewa an yi harbe-harbe a Ouagadougou na Burkina Faso. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan channel mai albarka na AA Boka TV. Idan kuna bibiye da mu a wannan channel, za ku ji cewa shugaban Najeriya, tsohon shugaban Najeriya wanda aka fi sani da Abdulsalam Abubakar, zai jagoranci ganawar ECOWAS da sojoji. Ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, ta naɗa tsohon shugaban Najeriya Janar Abdulsalam Abubakar a matsayin shugaban tawagar da za ta je Nijar gobe Laraba domin ganawa da sojoji da suka yi juyin mulki. Wata majiya daga cibiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO da ke Abuja ta ce cikin waɗanda za su shiga tawagar har da mai alfarma Sarkin Musulman Najeriya Muhammad Sa'ad Abubakar. Wannan ita ce za ta zama tawaga ta farko daga ECOWAS da za ta gana da sojoji baya ga ziyarar da shugaban ƙasar Chadi Janar Muhammad Idris Deby ya kai, inda ya gana da shugaban sojoji da suka yi juyin mulki Janaral Abdurrahman Tchiani da shugaba Muhammadu Bazoum da kuma tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou. Ana sa ran tawagar ta gabatar da sabbin shugaban sojoji matsayin ECOWAS dangane da juyin mulkin da kuma yin da jinta ta bakinsu dangane da sakamakon da za su bayar. Shugabannin ƙasashen ECOWAS sun bayyana rashin amincewarsu da juyin mulki da aka yi wa shugaba Muhammadu Bazoum daga karagar mulki, tare da gudanar da taron gaggawa ga ƙasashen mako domin ɗaukar matsayin bai ɗaya. Wannan kenan. A wannan ɓangaren kuma za ku ji cewa an yi harbe-harbe cikin dare a birnin Ouagadougou na Burkina Faso. Bayanai daga Burkina Faso na cewa na jiyo ƙarar harbe-harbe tsakanin birnin Ouagadougou gab da barikin sojin sama. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya rawaito cewa an fara jiyo harbe-harbe ne tun misalin ƙarfe 12:42 na tsakar daren jiya, abin da ake hasashen cewa ya yi kama da yunƙurin juyin mulki. Wannan dai na zuwa ne bayan wata 10 da juyin mulki, kuma karo na biyu a ƙasa da shekara guda a ƙasar ta yammacin Afirka mai fama da ayyukan ta'addanci. Har yanzu dai babu wani sahihin labari game da dalilin harbe-harben da ya taso daga gab da birnin, daga gab da barikin sojojin. Inda mai sauraro zai iya tunawa, Kaftin Ibrahim Traore ya hamɓarar da gwamnatin Kanal Paul Henri Sandaogo Damiba, wanda shi ma ƙwace mulkin ya yi daga hannun Roch Marc Christian Kabore a watan Janairu ta shekara ta 2022. Wannan ce ta sa shi ma ya hamɓarar. Yanzu haka dai ƙasar na fama da masu juye-juyen mulki. Kar ku manta, idan kuna tare da channel ɗin AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Mun gode.